Ya ake soyayya da kyakkyawan mace? Saboda soyayya da kyakkyawan mace ya bambanta da sauran mata. Kyakkyawan mace shi special, saboda ba kowa yake iya soyayya da kyakkyawan mace ba. Because in kana so ka yi soyayya da kyakkyawan mace, sai kana da emotional unavailability, sai kana controlling ɗin haushinka, kuma baka da yawan kishi lokacin da kake neman ta, sai ka mallake ta. Because kyakkyawan mace kowa yana tsoron zuwa gunta saboda yana tunanin cewa tana da saurayi. Amma a zahiri kyakkyawan mata ma basu da saurayi, ba ku sani ba. Akwai abin da ake nufi da halo effect a psychology. Halo effect shine maza suna da believing cewa duk kyakkyawan mace, they are always right, they are always right. Shi yasa idan namiji yana soyayya da kyakkyawan mace, za ka gani duk abin da ta yi daidai ne, duk abin da ta yi daidai ne, saboda me? She's beautiful, tana da kyau. Yana tsoron ya gyara mata kuskurenta, yana tunanin cewa za ta rabu da shi saboda kowa yana son ta. Yana da wannan. Ita ma kyakkyawan mace tana da self belief, ta yarda da kanta cewa tana da kyau, kuma ta yarda cewa kowa yana kallonta cewa tana da kyau. Amma in kana so ka yi soyayya da kyakkyawan mace, sai kana da female psychology. To ya ake soyayya da misali, bari in baku wani psychological trick. Misali, kyakkyawan mace ne ta zo tana wucewa ta layin su, kuna zaune ku biyar, sai guda huɗun nan gaba ɗaya suka ce mata, "Kai, gaskiya kina da kyau, gaskiya kina da kyau." Da ya zo gun ƙwaya ɗaya, sai guda ɗaya a ciki sai ya shiru, ko kuma ya ce, "Kai, gaskiya shi bai ga wannan kyau," ko kuma tana da muni. To sai hankalinta ya fi karkata gunsa. In ta je gida za ta ringa tunanin cewa me yasa ya ce ba ta da kyau, me yasa ya ce tana da muni. Wannan tunanin zai multiplying a zuciyarta, ya koma soyayya, ta ji a zuciyarta cewa ta damu da shi. Me yasa ya ce bata da kyau? To wannan me yasa ɗin nan zai ringa damunta a zuciya, kuma za ta karkata, zuciyarta zai karkata zuwa gunshi. Soyayya da kyakkyawan mace sai kana da terminology, sai kana da methodology na ƙwarewa wurin dabaru wurin soyayya da kyakkyawan mace. Misali, ko a social media ne, za ka ga da yawa a TikTok ko a Facebook, kyakkyawan mace ta yi posting ɗin hoto, za ka gani an mata comment 300, 400, 500, amma ba ta ce thank you, ba ta reply ta ce thank you ko na gode, ba ta faɗin haka. Ba ta faɗin haka. Me yasa kuma ana mata yabo, "You are beautiful, you are beautiful" ba? Saboda me? Yabon da mazan suke yi, suna mata yabo ne general compliment. Me ake nufi da general compliment? Shine general compliment shine yabon da kowa yana yi. Ta san cewa tana da kyau, ka ce mata tana da kyau, ai ba abun sabo bane. Ba ta ji wani abu a zuciyarta ba, ai ba sabon abu bane. Already tana da self belief cewa tana da kyau ɗin. To don ka ce mata tana da kyau, ba zai bata mamaki ba. To amma za ka yi using specific compliment saboda ka fita daban. Misali, in ta sa hoto, "Thank God for this profile picture. I know no any guy will look at it twice, and that mean nobody will snatch you from me. Keep uploading this ugly picture." Wannan psychological comment is psychology. It has to do with psychology, but it's a sarcasm. Ita za ta fahimci cewa habaici ne, tsokana ne ka yi mata, amma za ta fahimta. Wani kuma zai ga kamar zagi ne idan baka da female psychology. "Thank God for this profile picture. Na gode da kika sa wannan hoto. I know no any guy will look at it twice. Na san ba wani guy da zai duba wannan hoton ki sau biyu. And that mean nobody will snatch you from me. Na san ba wanda zai iya ƙwace ni a gunki. And keep uploading this ugly picture. Ki ci gaba da sa wayannan munanan hotuna." Idan wanda yake da female psychology ya san ba zagi ba ne, ya san yabo ne, amma sai kana da sarcasm, sai kana da sarcastic mind, za ka gane cewa wannan yabo ne. Za ta maka reply. This is how I, wannan shine yadda na yi commenting a hoton wata yarinya da ba ta reply. Na yi mata commenting haka. Sai ta ce mini, "Lol, ha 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 ha, lol." Ta min reply. Sai ta bi ni inbox ta ce, "Guy, I like your confidence." Wai kwarjini na ya birge ta. Ban da na tashi ban nuna anxious ba, ban nuna irin gaggawa cewa ta min reply ba saboda tana da kyau. Sannan na bari bayan kwana 2, ban buɗe message ɗinta ba. Bayan kwana 2 sai na ce mata, "You want to know whether I'm a boyfriend material? I need to play hard to get. Kina so ki san cewa ko ni saurayi ne, cikakken saurayi material ne? Ki bari na gama jan aji zan miki magana."
A'a, sai abin ya ƙara confusing ɗinta cewa ba wani gayen, kowa yana so ma ya ji cewa ta yi mishi magana. Kowa abin alfahari ne a gunshi a ce ta yi mishi magana. To ni ta min magana ma ban ɗauka cewa is something special ba, saboda ina da abundant mindset. Na san cewa a lot of beautiful girls, in na ce ina son su, zan iya soyayya da su. Saboda me? Ina da terminologies da zan iya soyayya da kowane mace, saboda ina da confidence, ina da kwarjini. Ba yabo nake ba, I'm just zan ba ina muku ina ba ku misali ne, you understand? So akwai commenting da za ka yi wanda mace za ta ɗauke ka serious, amma kar ka "I like your profile picture from 1 to 10. I think I'll give you 5%. I need to see some qualities in you before I'll give you the remaining 5." Kai, hotonki nan daga sama har ƙasa ya birge ni, amma har yanzu saura 5% a cikin 10 na baki 5%, saura 5% sai na ga wayansu kyawawan qualities kafin in baki sauran qualities ɗin. Abin zai bata mamaki. To wani qualities banda wannan qualities yake da shi? Ita take tunanin cewa kowa yana yabonta kuma ka zama daban. Ita mace mai kyau, she has self belief cewa tana da kyau. Kar ka ringa ce mata tana da kyau, tana da kyau, ba sabon abu bane. Ba ta appreciating ba, ba ta zama tana da godiya ba. Sai ka kawo wani abu daban, sai ka kawo wani abu daban. Shi yasa ba kowa yake iya soyayya da kyakkyawan mace ba. Wanda yake soyayya da sai wanda yake da emotional unavailability, kuma sai wanda baya yabonta all the time, because mata suna son yabo, amma idan yabo yayi yawa yana zama shirme. Kar yabon ma, akwai kalolin yabon da ba za ka yi mishi ba, especially duk abin da mutane suke yi, kai kar ka yi, ka fita daban. Duk abin da ka san cewa wayannan mutane suna yi, kai ka fito daban. Idan ka fito daban, za ka zama daban a cikinsu. Amma maza da yawa ba su sani ba. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon, sai da Allah akwai YouTube channel ɗina, ya shiga da Allah ya danna min subscribe na YouTube channel ɗina. Akwai kuma Facebook ɗina, shi ma a link ɗin yana sama, ya following ɗina a Facebook. Videos ɗina duk zai koma YouTube da Facebook insha Allah. Allah sa mu dace.